Ƙa'idan shiga gidan surukai, ya ake shiga gidan surukai? Idan za ka je gaida surukanka, akwai daman ka shiga gidan ko babu? Shari'a ta ce akwai dama ka shiga gidan surukanka. Mahaifiyar matarka, kana daman ka shiga inda take, ko da ita kaɗai ce a cikin ɗaki. Shari'a ta baka dama ka shigo, daga kai sai ita, ka gaishe ta. Shari'a ta yadda ka shiga wajen mahaifiyar wato a mahaifin matarka, mahaifiyar matarka wato da mahaifiyar wato ɗanka. Shari'a ta yadda wato ka abin nan ku gaisa da su. Ummahatu nisa'ikum, matanku wanda kuka riga kuka tare. Idan ka auri mace ba a riga an tare ba, to ba yadda ka keɓanta wato da yatta ba, domin yatta a wannan lokaci tana iya zama matarka. Domin ko an ɗaura maka aure da uwa, in ka zo ga 'yar daga baya ka ce, "A wannan fa?" Ta ce, "'Yata ce." Ka ce, "To ki haƙuri, zan yi canji." Shari'a ta yadda. To tunda akwai daman ka yi canji, to ka bari sai ta tare tukuna. In ka ga 'yar, to kai ma 'yarka ce, ba daman aure a tsakaninku. Haka 'yar wato matar ɗanka, matar ɗanka ita ma kana da daman ka keɓance da ita ku yi magana. Shari'a ta da wannan. Ɗanka ya aure, sun samu saɓani da matar, kana dama ka kira ta ɗakinka ka tambaye ta me yake faruwa domin ka ɗauki mataki. Shari'a ta yarda da wannan. Haka shari'a ta yarda ka keɓanta da matar mahaifinka, ba ita ta haife ka ba, kishiyar mahaifiyarka ce, ka shiga ɗakin ta ku keɓanta. Shari'a ta yarda da wannan. Wannan ba matsala ba ne. Abu na biyar, wato na ƙarshe, shine wato ƙa'idar shiga gidan wani. Idan za ka shiga gidan wani, ya ake shiga gidan wani? Mutumin da ba ka da dangantaka da shi, mun je a baya, wanda idan kana dangantaka da su za ka yi sallama ka shiga gidansu, kana dama ka shiga, ba a ce a hana ka ba. To amma wanda baka da dangantaka da shi, akwai dama a baka izini ka shiga, akwai dama kuma a hana ka. Shine Allah ke ga mana a cikin Suratul Nur, ya ce: "Ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha." Allah ya ce kar ku dinga shiga gidajen mutane kawai kamar yadda arna suke yi, shine kutsa kai kawai cikin gida, gidan da ba nashi ba, gidan da ba na dan uwansa da aka ba shi dama ba, shi baya da doka, to kai kana da doka, sai ka yi sallama kuma sai ka nemi izini. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadithin Abu Musa al-Ashari, annabi ya ce: "Al-istidanu thalathun", ana neman izini ne sau uku. Idan ka zo kai sallama, "Assalamu alaikum," sai ka ɗan saurara ka ji. Idan aka ansa maka, aka ce "Wa alaikum salam," to sai ka ce "A adkhul?", ma'ana in shigo, in shigo, da kowane yare za ka faɗa, ma'ana sai ka nemi izinin shigowa. Ba da an samu ka sallama za ka danna ba, a sai ka nemi izinin ka shigo. Yanzu sallama aka ansa maka, sallama aka ansa maka. Idan ba baka da izinin ka shiga ba, sai ba za ka shiga ba.
Idan kai sallama ta farko, ka ɗan tsaya ka ji shiru, ba alaman an ji ka daga nesa an taho, to sai ka sallama ta biyu, sai ka sallama ta biyu. Malamai suka ce sallama ka ta biyu muryar ta ɗaga sama da sallama ta farko. Idan nan ma ba ansa ba, ka ɗan saurara ka ji shiru, to sai ka sallama ta uku, assalamu alaikum. To idan ba ansa maka ba, to ba maganan yin na huɗu, sai ka juya ka tafi. Idan kuma aka ansa maka, wa alaikumussalam, in shigo? A'a, je ka, to sai ka tafi, domin akwai daman ai haka. Ƙarshen da gidan garin da ya kance ne ana rigima ne, mai gidan daga shi sai jamfa, ƙaranta an yaga masa riga, zai sauka shigo ka tona masa asiri. Assalamu alaikum, wa alaikum assalam, mun shigo? A'a, ma haɗu, sai ka juya ka tafi.